Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zuma, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zama nai sannan na fara returning call ɗin shi, sai ya katse ya kira ni. Muryar shi da ke sanyaya min jiki duk lokacin da muka samu matsala, a muryar shi nake fara jin akwai matsala. Sahiba, a soyayya precisely faɗin gaskiya shine komai. Ya zan dinga kiranki amma baki ɗauka ba, at least talk to me mana. Na san ban kyauta ba, ka yi haƙuri, ina neman alfarma a gurinka don Allah. Me good relationship ɗin nan. Nana, kin san me kike faɗa kuwa? Kin san me kike cewa kuwa? Mu dakatar da alaƙa kike cewa fa. Ina lumshe idanuna hawaye suka gangaro. Wai haka soyayya take, kowa haka ya ci wannan ɗacin a zuciyar shi? Na shiga uku. Sai yaushe zan daina wannan kukan da nake? Tun ranar da Fatima ta fara kirana nake ganin aka buɗe sabon babin ƙaddara ta a cikin rayuwata. A farkon soyayyar mu gani nake zuma nake ɗanɗana mai zaƙin gaske. Amma a halin da nake ciki da raɗaɗin da nake ji cikin zuciyata da ruhina, na tabbatar ƙudan zuma ke min ɗan son ran shi. Kuma dalili a guri ɗaya kawai ake yi, not minding gurin ya huce daga zugin ko akasin haka. Na san me nake cewa, ina ganin hakan zai fi mana sauƙi saboda ba za ki iya jira ki ga abin da Allah zai yi ba kenan. Kin gaji kenan? Cike da ƙosawa na ce, ba haka ba ne, ka san cewar na fi kowa mafarkin ganin na zama matarka. To ya zan yi da ƙaddarar da ke neman datse alaƙar tamu, ya zan yi? Ba ni da wani option, dole zan yi wa Daddy biyayya. Kawai sai na je kit ya kashe wayar. Na ciro wayar cike da ɗimbin mamaki ina jujjuya wayar a hannuna, sai kawai na share hawayena na miƙe. Na ajiye wayar hakan. Hakan ya kamata na haƙura, haka nan ya kamata na ƙyale Aliyu haka, abin ya ishe ni haka nan. Wanke fuskata na koma ne na shafa lotion jikina na saka kaya don tunda na fito daga wanka nake zaune bakin gado. Shiryawa ne na fito na shiga cikin 'yan uwana da ke shirin komawa gidajensu, na yi ƙoƙari sosai wajen ganin na ɓoye damuwata. Sai ya zama na hirar duk ta shirin bikin su yayan Mariya ne. Na ɗauko kayan da na karɓo wajen tela ɗin aka zauna aka buɗe, kowacce cikinsu ta gwada nata kuma bai bani kunya ba. Kayan sun yi. Ninkewa ne na ɗauko ƙaton trolley na ninke na zuba a ciki, muka fito da su clutch ɗinsu da takalma da su jewelries, komai muka haɗa, sannan muka tashi muka raka su suka tafi. Bayan Magrib na gama haɗa dinner, Aminatu da Yaya Mariya na tafasa musu maganin su na juya cikin bath, sannan na koma ɗaki, wayata na ɗauka na duba sai na ga message ɗin Aliyu. Na gode sosai da kika ce hakan. Ko kaɗan ban yi niyyar rabuwa da ke ba, amma tun da kin yi insisting sai mu rabun. Ina miki fatan alkhairi, amma ki sani kin yaudare ni, kuma na gode amma kin cuce ni. Na kalla na karanta na ƙara na nanata na kuma nanatawa, gabaki ɗaya kaina ya kunce. Ina ayyana gaskiya ba shi ya turo min wannan saƙon ba. Kawai sai na yi dialing number ɗin shi don na ji tabbacin abin. Yana ɗauka na ce a sanye, "Sahibi, me message ɗinka ke nufi?" Abin da idonki ya gani. I just want you to say it da bakinka. Na faɗa a hankali, ko so yake ya tunzura ni, kawai sai ya rufe ni da masifa ya ƙara maimaita min abin da na riga na karanta a text ɗinsa. Raina a ɓace na ce, ni ban yaudare ka ba, Allah ya sani. Daƙiƙiyar matarka ita ta ja komai, ita ya kamata ka yi blaming ba ni ba. Allah ya sani na so ka san da na yi maka tsakani da Allah. Ba ni da wani buri da ya wuce aurenka, ban san halaccin da na yi maka. Ban san halaccin da na yi maka na ƙi bin maganar Daddy. Will it? Sai na ji ya katse ni da faɗin, ya ishe ki haka, kar ki ƙara tunawa someone like me ya yi dating ɗinki. Daga haka ya kashe wayar shi, na rasa ina zan saka zuciyata na ji sanyi. Na rasa me zan ce wa me zan faɗa. Kukan gabaki ɗaya tafi, bana jin I can shed more tears akan wanda bai yi deserving ba. Sai na miƙe na koma kicin na tarar Amal tana ƙarasa sauce ɗin da na bar mata ta yi. Aisha na haɗa wa Daddy ganye, sai da muka kammala na ɗauki tire ɗin na tafi gurin Daddy. Na samu sauran suna zaune suna hira.
Ina zama aka fara maganar furniture da aka yi order akan wani week za su zo, sai na ɗan ware muna ta maganar da kuɗin komai da Daddy zai saka a account ɗina na hidimar bikin. Kai ka rantse ni na haife su, don shirin bikin ni ce a kan gaba, komai sai an faɗa min. Sai wajen 10 muka yi sallama za mu tafi mu kwanta. Har mun kai ƙofa ya ce, "Nana, zo." Komawa ne na zauna ina jin yadda gabana yake faɗuwa, ban san this time me zai ce ba. Ga mamaki na sai na ji ya ce, "Nana, are you okay?" Kawai sai na fara kuka, kowa ya san "Are you okay" tambaya ce da wanda suke cikin halin ƙunci suke avoiding. Saboda ita sai dai ta ƙara tada maka hankali. Subhanallahi, menene kuma? Daddy, dan Allah ka bari na ga mom ɗina, dan Allah, dan Annabi. Na faɗa ina kuka sosai tare da haɗe hannuna guri ɗaya alamar riƙo. Alamar roƙo. Shiru ya yi tare da tsira min idanu, da gaske kenan zan nemi uwata? Ya ayyana a ran shi. A nashi ganin ba zan taɓa neman ta ba tunda ban san daɗin ta ba, amma kar ya manta duk da ban kwanta a jikinta ba, na kwanta a cikinta. It is nature and no one can cheat nature. Bai ce komai ba sai da na yi kuka sosai har abin da Aliyu ya min ya fara disashewa a raina. Kafin na rage kukan sai hawaye da suke ɗan zuba kaɗan-kaɗan a kuncina. Fatima, ki yi haƙuri. Komai da kike gani lokaci ne. Very soon za ki je gurin Aisha, amma ni ba ni zan kai ki gurin ta ba, da kanki za ki je idan lokaci ya yi. Ba na son ki takura wa kanki, akwai abin da nake jira. I swear sai kin samu abubuwa kafin ki je gare ta. Yanzu kin haɗa 75% na abubuwan da nake buƙata, saura the most important one. Kina samu da kaina zan ɗaura ki hanya ki je. Sai na ƙara sakin kuka, menene wannan abun, sai ka ce wani guest ko kuma puzzle ko adventure ne da za a ce sai na yi defeating zaki kafin na je gare ta. Kwana biyun nan mafarkinta nake sosai duk da bana ganin fuskarta, amma a mafarkin uwata ce. Ga wannan mental breakdown ɗin da nake ciki. Daddy, kar ta mutu ko na mutu ba mu haɗu ba. Daddy, don Allah ka yi haƙuri na je. Shafa kaina ya ce, ki yi haƙuri za ki je, kuma ina tabbatar miki Aisha is safe and sound. Babu abin da zai same ta, lokaci nake jira. Ganin magiyata da wani abu na ba zai saka ya yarda ba ya sa na haƙura na fawwala wa Allah, amma na ji baki ɗaya duniyar ta ishe ni. Ko ina a jikina raɗaɗi yake min. Haka na ci gaba da shirin bikin Hibba da kuma na su Aminatu. Kamar yadda Daddy ya yi wa Hibba alƙawari personally a kan ranar Monday zai bari na tafi bikin, hakan ya kasance. Wajen ƙarfe 1 muka ɗauki hanyar Kano ni da direban da ke kai mu unguwa. Tun da na shiga motar nake bacci saboda kwana 2 ba na samun isasshen bacci ina yi. Gabaki ɗaya na rame na lalace, idan ka kalle ni ko baka tambaya ba za ka ga yadda damuwa take kwance a saman fuskata. Sai da muka shigo Kano sannan na farka saboda hold up da ake yi tun daga round about na Mega Station. Kallon ko'ina nake ina tuna dukkan memories ɗin garin baki ɗaya. Ga shi dai ko wata ban yi da barin garin ba, amma abubuwan da suka faru a wannan kwanakin ba na tunanin akwai abin da zai goge su daga cikin zuciyata. Fact that Sahibi ko kuma Aliyu, tunda bai cancanci na kira shi da wani sunan soyayya ba, ya ce na yaudare shi. Bayan sacrifice ɗin da na yi making da kuma compromising abubuwa da dama da na yi. Kawai don na ga relationship ɗinmu ya tafi babu matsala. Na sha zan tafi weekend ya ce min na yi zama na, haka zan haƙura saboda zai zo, duk faɗa irin nawa saboda son da nake masa. Na kasa biye wa Fatima na mayar mata da martani. Ashe abin da zai faru ƙarshe kenan. Duk lokacin da na tuna sai na ji kamar zuciyata za ta fito. Had I know da ban ɓata lokacina ba. A ɗakin Hibba na sauka, kasancewar ta yarinyar ƙarshe a gidan, duka sauran sun yi aure sa take da ɗaki daban. Sai da na gaida mama tana ta ƙorafin na tafi ban zo ba, sannan Hibba ta ja ni muka wuce ɗakinta. Sai da na kira su Daddy sannan na wanka na canza kaya na ci abinci na zauna ina sorting invitations ɗin da aka kawo. Tun da muka keɓe Hibba ke kallo na, na san bakinta is full of word, amma ba na son ɓata fuska balle ta yi magana. Da dai a ce ba biki na zo ba da tun na faɗa mata, amma ba zan iya takura mata da matsalolina ba, kamar ta san abin da nake tunani sai ta ƙyale ni. Ci gaba da kallon IVs ɗin na yi. Na yi snapping wanda zan yi posting a handle ɗina na social media, sannan muka ci gaba da hira.
Thursday muka je salon muka wanke kanmu, aka ƙara gyara mata jiki. Ni ma na shiga umbrella ɗinta aka shafa min. Mun yi kyau, sannan washe gari muka je lalle wata uwa duniya. Lallen ya yi kyau sosai. Bayan mun gama ta ce mu jira za a zo ɗaukar mu. Da farko na ce ni dai mu tafi kawai. Ta kalle ta ce, "Kin gaji ko?" Ɗan tsaki ne don wata irin yunwa nake ji, tun safe muke gidan ƙunshin, ko breakfast ba mu yi ba. Da time ɗin abinci sai ta tsallake ta je ta cika cikinta. Rashin karar yayi yawa, na kuma jawo shi. Ba mu ƙara 30 minutes ba Hibba ta ɗauki waya ta ɗan yi magana, sannan ta ce min mu je. Miƙewa ne muka yi mata sallama tana mana fatan alkhairi. Hibba ce a gaba, ina biye da ita. Jikin wata dalleliyar baƙar Corolla Toyota wani gaye yana tsaye pocketing hannunsa cikin aljihun wandon shi. Yana sanye da ƙananan kaya wanda suka amshe shi. Kaina na ɗan ɗauke daga kallon ƙurillar da nake mishi saboda na ga alamar saboda na fara gaze ɗina ya fara tasiri a kan shi, don ya fara ƙoƙarin ɗagowa daga kan screen ɗin wayar shi. Ɗagowa yana kallon mu a natse, ƙarasawa muka yi, fuskar shi a sake ya fara zolayar Hibba. Ni ya kamata a ce na shigar mata, amma saboda ba mu saba da shi ba, ya sa ko in ban ce ba, ita ma gwanar magana ta biye shi. Suka yi ta yi. Ɓacin rai ya sa ni na ce, "Ku kam don Allah mu tafi mana." Kallo na ya briefly, sannan ya maida hankalin shi kan Hibba da take ce masa, "Dr. Ayub, ga Nana, my best friend and my best sister. Nana ta, ga Dr. Ayub, friend ɗin doctor ne." Murmushi ne na ce, "Barka da yamma. It is my pleasure meeting you." Shi ma murmushi ya min ya ce, "Na gode, ya hidima?" Na amsa da alhamdulillah. Sannan muka shiga, ina front seat muna ɗan taɓa hira kaɗan-kaɗan har na ɗan ware. Duk inda za mu je shi ke kai mu, sai ya zamar mana mun saba har muka karɓi contact ɗin juna. Saboda Hibba ba ta da lokacin zama su yi communicating. Dole dai ni zan dinga playing wannan role ɗin. An yi biki sosai, sai da muka yi kwana 3 muna event. Na gaji na yi tikis saboda duk hayaniyata ni ba fans ɗin biki ba ce. Ga na su Aminatu 2 weeks after, ranar Asabar aka ɗaura aure. Na kalle ta na ce, "Hibba, ki zauna a ƙarasa ɗaurin mana, angwaye will soon come." Zama tai tana wani murmushi da zan rantse ba zan taɓa ganin ta yi irin shi ba. Ta ce, "Wai Hibba, ai yanzu ni matar aure ce, sai dai Anti Hibba." Friend ɗinmu da ke zaune suka dinga dariya, ni kuma na ce, "A'a, uwar anti." A ranar aka yi ni da yamma aka kai ta gidan miji, sai da muka jira aka ɗan baje sannan muka gyara abin da ya kamata mu gyara. Tana bedroom a zaune. Zama ne na ce, "Sai yaushe za mu tafi?" A birkice ta buɗe veil ɗinta ta ce, "Kai Nana, ku jira ya zo mana." Tom Anti Hibba. "Wai ba za ki cire kayan ba?" Harara ta yi, na miƙe na buɗe wardrobe ɗinta na nemo wata sexy nightie. Na warware na ce, "Hibba, an jima ki sa wannan, kin ji?" Wani mugun kallo ta min ta ce, "Ki bari na ji da tunanin gado ɗaya da zan kwana da wani mana, ba sai kin ƙara samun wata fargabar ba." Bakina na riƙe na ce, "Ki ji dirty mind a gurinki, idan kuma ɗaki daban zai kwana fa?" Dariya ne sosai ganin yadda ta ƙwalalo ido, sannan ta ce, "Ya isa ma, I'm someone he cannot resist." Ban ce komai ba na miƙe da niyyar na fita, sai ta ce, "Nana, thank you. Allah ya bar zumunci, ya sa miki murmushi a kan fuskarki kamar yadda kika saka min. Ya haskaka rayuwarki kamar yadda kika haskaka tawa. Allah ya baki miji mai ƙaunarki." A hankali na taka na rungume ta, sai na ji gabaki ɗaya zuciyata ta karye. Na ji daɗi sosai, ko mintuna 5 ba a ba sai ga kiran Ayub akan suna ƙofar gida. Cikin sauri na ce, "Zan zo na buɗe musu gidan yanzu." Gaban Hibba na je na ƙara rufe kanta, na fito da ita falon da ke wani ƙamshi saboda incense ɗin da muka banka masa. Kallon sauran ne na ce, "Ladies, ku shirya, angwaye sun zo." Daga haka ne waje don buɗe musu gidan, yana tsakiyarsu ya yi kyau cikin fararen kaya manya. Murmushi ko ɗigo ya ƙi sauka kan fuskar shi, sai na tuna Aliyu da tuni muna shirin namu bikin, amma rayuwa ta yi sauri da yawa, ta datse komai. Limshe idanuna ne ina murmushi. Addu'a a ƙasan bakina, muna shiga falon friend ɗinsa suka fara faɗin, "Kai ɗan iska ne Nofal, ba za ka je ka rungume ta ba, ai ba haka muka yi da kai ba." Shi dai bai ce komai ba sai zama da ya gefenta yana murmushi. Bai tanka ma duk tsokanar da suke masa ba. Can aka yi addu'a aka musu nasiha, sannan muka miƙe za mu tafi. Na zo na raɗa mata abu a kunne, ina dariya na tafi.
Kamar wanda muke gida ɗaya, sai na ji kewarta ta mamaye ni, na kuma ji tausayinta ya kama ni. Dan na san a big of responsibility lies on her shoulders. Washe gari da roƙo da komai na koma gidan Hibba, na same ta ta cancaɗa kwalliya, 'yan uwan shi duk sun zo, yawanci 'yan nesa, kuma abinci tun daga safe har lunch daga gidan su Naufal aka kawo. Sai da baƙin suka tafi. Ni da wata sister ɗin shi muka wanke mata gidan, na gyara gidan, sannan muka ɗan taɓa hira na tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.